Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, yadda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Suna zaune a falo suka ji ana yi musu bugun hauka. Kallon kallo suka shiga yi wa juna, suna mamakin wanda ke yi musu wannan bugun, don sun san su dai ba su shigo da wani wanda zai shigo musu gida ba. Anti Babba ce ta ce, "Waye ne haka?" Ta faɗa tana miƙewa tsaye tare da nufar wajen ƙofar. Leƙawa ta fara yi ta wata jikin wata 'yar ƙofa. Da sauri ta juyo tana kallon su, su ma kuma duk suka zuba mata idanu suna jiran me za ta ce. A hankali ta ce, "Sojoji ne." Duk miƙewa suka yi, kowace da gudu ta shiga wawuro abin da za ta kare kanta. Wasu suka shiga kicin suka ɗauko wuƙa, wasu kuma muciya, har da mai fork spoon. A yanda suke da shigar su nan babu wanda ya sauya kaya, zuwa suka yi suka jera a bakin ƙofar. Duk suka yi ready, jira kawai suke Anti Babba ta buɗe ƙofar. Tana buɗewa ita ma ta ja da baya, ta dunƙule hannunta tana tala ƙafafu. Turo ƙofar aka yi, tana turowa kuwa wanda ya fara sako ƙafarsa duk suka kai masa duka. Da sauri aka ja shi ta baya aka mayar da shi gefe. Ƙafa ɗaya ya zuro da ta ci uban takalminsa na sojoji mai tudu. Shi ma duka suka so kai masa har suna ɗaga hannu za su sauke masa. Suka yi saurin dakatawa suna janye hannuwansu. Ɗaya ƙafar ya ziro tare da saka ƙafa ya ture Binish da ke gabansa. Nan kuwa ta faɗi, wuƙar hannunta ma ta yi gefe. Bebin bebi ce ta shiga fesa masa abin hannunta, sai dai ko gezau bai yi ba, saboda ya saka glass, ita ma damƙo ta ya jefa ta a gefe. A tare sauran suka yi kansu, amma tun kafin su matso inda yake ya sa ƙafa duk ya tura su, babu wacce bata faɗi ba, kuma babu wacce bata ji jiki ba. Shigowa ya yi gaba ɗayansa, sannan ya zare glass ɗinsa ya shiga kallon su ɗaya bayan ɗaya. Idonsa akan Binish ya tsaya, sai dai suna haɗa ido ta galla masa harara, tana shirin miƙewa ya sa ƙafa ya koma ture ta. Sai da ta matsa daga inda take, ƙara ta saki, bata san lokacin da bakinta ya furta Allah ya isa ba. A fusace ya kalle ta zai kuma yin kanta, sai kuma ya tsaya tare da saurin kawar da idon, sakamakon ganin rigarta a yaye, sai santala santalin cinyoyinta da suka fito. Saboda dama rigar iya gwiwa ce, shi yasa da ya buge ta sai rigar ta ɗaga. Sauran sojojin ne suka shiga shigowa, duk suka zagaye su. Kowa ya tsaya akan kowace yanda babu damar su tashi. Kallonsu ya shiga yi, idonsa ya sauka akan wani soja da ya ga idonsa bin idon nasa yayi da kallo ya ga inda yake kalla. Tako ɗaya ya je gabansa, yana zuwa kuwa ya kwashe shi da wani lafiyayyen mari. Gaba ɗaya gurin sai da suka tsorata. Su kansu su Amila duk sai da suka dafe kumatunsu, don ji suka yi kamar su aka mara. "Get out from here." Sumi Sumi ko ya fice hannunsa dafe da fuskarsa yana cewa, "Sorry sir." A haka ya fice daga falon. Sauran kuwa gudun su ma kar hakan ta faru da su duk suka shiga hankalinsu tare da sun koyar da kawunansu, babu wanda ya kuma kallon wata ma, ballantana su kallo wa kansu wani abun. Juyawa ya yi ya kalle ta ya kuma mai da kallonsa kan cinyoyin nata a karo na biyu, wanda ya ga har lokacin bata rufe ba. Ganin inda ya kalla ya sa ta saurin janyo rigar, bata ma san lokacin da ta miƙe tsaye ba. Bakinta ya fara motsi alamar ƙunƙuni, tana ɗagowa ta ga kallon da yake binta da shi kamar zai kamo ta. Kawai sai ta saki tsaki tana aika masa da harara, saboda duk ji ta yi haushi ya kama ta. Waye san tun lokacin ma da rigar ta yaye, amma ba zai ce ta gyara ba saboda rashin mutunci zai tsaya yana kallon ta. Hakan ya sa ta kuma sakin tsaki ba tare ta san ta yi ba. A fusace yayi kanta zai kamo ta, ganin hakan tsoro ya kama ta. Bata san lokacin da ta kwasa a guje ba ta yi wani ɗaki da ke gefenta, sai dai kafin ta rufe yayi saurin saka ƙafarsa ya buga ƙofar. Idonsa ya watsa mata wanda ya sa ta fara jin tsoronsa, ganin yadda ya haɗe fuska yana binta da mugun kallo ya sa ta ji jikinta na ɓari. Da baya da baya ta fara ja tana girgiza kai cikin tsoro ta ce, "Ni fa ba da kai nake ba, da wancan shegen nake wanda na ga yana kallo na. Kaga kai kuma baka kalle ni ba, shi yasa nace ba da kai nake ba." Dukkan abin da take bai motsa daga inda yake ba, sai kallon sama da ƙasa da yake binta da shi cikin ɓacin rai. Me take nufi da shegen da yake kallonta? To wane ne ya kalle ta idan ba shi ba? Shi ne shegen kenan? Takowa ya fara yi ya shiga cikin ɗakin. Ganin ya fara shiga ya sa su Anti Babba duk suka miƙe suna shirin zuwa wajen. Sojoji duk suka yi saurin tare su, suka hana su damar motsawa ma, ballantana su kai ga zuwa can ɗin. Tana ganin ya fara takowa ta kuma tsorata, jikinta har karkarwa yake yi.
Ita kanta mamaki take yanda ta tsorata haka, duk irin damban da suke da mutane, to ya aka yi shi zai gagare su, kuma har take jin tsoronsa har da rawar jiki. Nufarta kawai yake yi, ita kuma tana kuma ja da baya, tana yayyarfa hannu. Haka suka shiga taku, tana ɗaga ƙafarta zai ɗora tasa a kai, jira yake ga iya gudun ruwanta. Aiko dai tana zuwa jikin bango ta tsaya, tana kuma tunanin yadda za ta yi. A gabanta ya tsaya tare da zaro wata 'yar ƙaramar bindiga. Binish na gani jikinta ya kuma ɗaukar ɓari. Ɗora bindigar ya yi a kan goshinta. Da sauri ta rufe idanu. Abin mamaki sai kawai hawaye suka shiga gangaro mata. Bata san lokacin da suka taru ba har suka kai ga saukowa. Tsayawa yayi yana kallonta, ganin yadda ta yi, sai kawai ya kuma mayar da kan bindigar kan wuyanta, yana ɗan motsi da ita. Kamar irin saita ta yake zai harbe ta. Da sauri ta buɗe idanunta, tana buɗewa suka haɗa idanu, sai ta tsaya bata janye ba, ta gefen ido take kallonsa. Cikin aro jarumta da dauriya, ta faki idonsa ta gefe, ta yi saurin ƙwace bindigar, tare daga ƙafarta ta kai wa ƙasan wandonsa duka. Tare da tura shi da ƙarfi, nan kuwa ya yi baya amma ba sosai ba. Da sauri ta yi gefe tana nuna shi da bindigar ta ce, "Idan ka kuma yin wani yunƙuri sai na harbe ka a nan gurin." Bilhaki da gaske take, sai wani zazzaro idanu take, tana jujjuya bindigar tana saita shi. Saki kawai ya rage ta yi, don har dannawa ta yi, tana saki bullet zai fita. Naɗe hannun rigarsa ya shiga yi, don shi kaɗai ya san irin hukuncin da zai yi mata, saboda tun da yake ko namiji babu wanda ya taɓa yi masa abin da ta yi masa. Duk da yana jin zafin dukan da ta yi masa, amma ya yi jarumta ya dake kamar bai ji dukan ba. Nufarta ya kuma yi, ya ga me za ta yi ɗin, ja da baya ta kuma yi, duk da ga bindigar a hannunta, amma sai da ta kuma tsorata, saboda yadda ta ga yanayinsa ya kuma sauyawa kamar ba mutum ba. Garin da gaske dai kama ta zai yi, bata san lokacin ta saki harbin ba, sai dai kuma iska ce kawai ta fito saboda babu bullet ko ɗaya a ciki. Zaro idanu ta yi, cikin sauri kuwa ta jefa masa bindigar za ta gudu, taku biyu ya cafko ta. Gashin kanta ya damƙo sannan ya jefa ta gefe ta faɗi. Nan kuwa ta saki ƙara, ƙarfin hali ta kuma yi ta miƙe, shi kuwa ya sake mayar da ita da ƙafa. Za ta tashi ya sa ƙasan takalmansa ya danne mata hannu, take ta kuma sakin ihun azaba. Daga waje sa Mila suka jiyo ihun nata, ai duk da sojojin nan suka so hana su, sai da suka san yadda suka yi suka ƙwace daga gurin su duk suka nufi cikin ɗakin. Su ma sojojin bin su suka yi cikin sauri, duka kusan tare suka shiga ɗakin. Lokacin da suka shiga shi kuma Arke ya ca kuma wuyan rigarta. Ya ɗago ta tsaye, naushi ya kai mata ta yi saurin tsugunnawa ya daki iska, sai kawai ya sa ƙafa ya kuma jefa ta gefe. A daidai wajen suka ƙarasa gabansa, sai dai ba su yi yunƙurin yin komai ba, sojoji suka yi ram da su duk suka kame su, suka fara jan su za su fitar da su, amma sun ki ba su haɗin kan fitar. Duk da haka bai haƙura ba, ya kuma tunkarar ta ya kuma yin bal da ita daga inda take sai da ta kusan shigewa ƙarƙashin gado. Sosai ya jiga ta, sai da ta dawo ta yi laushi ko motsi mai kyau ba ta iya yi, sannan ya jawo gashin kanta. Da haka ya ringa janta har ya fito da ita wajen falon nasu inda sauran ma suke. Sun tsaya ne kawai saboda bindigar da aka nuna musu an ce dukan wanda ya motsa daga gurin sai sun harbe shi. Hakan yasa suka kasa yin komai. Karɓar bindigar hannun wani sojan yayi ya samu waje akan kujera ya zauna. Duk da haka Binish na riƙe a hannunsa, sai da ya zauna sannan ya sake ta tare da nuna mata inda za ta tsugunna. Babu musu kuwa ta tsugunna dan jikinta gaba ɗaya ciwo yake yi mata. Ku bincika mana ko ina. Na sauran sojojin suka fara shishiga ɗaki suna binciken gidan, shi kuma yana zaune da su a falo ya saka musu bindiga, duk wanda ya ƙwaƙƙwaran motsi sai ya harbe shi. Hakan kuwa ya sa duk suka kasa motsawa, sai da suka gama caje gidan tsaf sannan suka fito. Suka ce ba samu komai ba da ya danganci kayan maye, sai dai kuma kuɗaɗen da suka gani waɗanda Dannar ta bawa Amila. Karɓa ya yajiye sa a gefensa ba tare da ya kalli inda take ba ya ce, "Tashi ki sanya kayanki." Kin motsawa ta yi, hasali ma yi ta yi kamar bata san da ita yake ba. "Kar ki bari na maimaita abin da na faɗa fa." Cikin rashin jin daɗin jiki ta miƙe, da ƙyar take iya takawa zuwa ɗakinsu. Tana shiga ta ga yadda suka hargitsa musu ɗaki. Tsaki ta ja a ranta tana mamaki yadda sojoji suke da mugunta, gaba ɗayansu mugaye ne. Guri ta samu ta zauna da niyyar babu inda za ta je ta shigo kenan. Kwanciya kawai ta yi akan gadon tana ƙara tunanin yadda ya rinƙa bal da ita. Don haka ta bar waranta abin da za ta yi masa, don sai ta rama cin mutuncin da ya yi mata. Sai ya yi da na sanin dukan da ya yi mata, don wallahi bai daki banza ba, don sai ta rama. Tana kwanciya a gurin tana sake-saken abin da za ta yi masa, sai kawai ji ta yi an banko ƙofar da ƙarfi. A tsorace ta tashi tana kallon gurin. Suka haɗa idanu da shi, ai bata san lokacin da ta duro daga kan gadon ba. Tsayawa yayi a bakin ƙofar yana aika mata kallo mai cike da gargaɗi. Turo baki ta yi tana sake yin ƙunƙuni, magana ciki-ciki. Ta nufi wajen wardrobe ɗinsu.
Buɗe ta ta yi, sai ta zaro riga mai haɗe da hijab. Ganin yana gurin kuma ba za ta ce masa ya matsa ya bata guri ba. Kar ta je ya kuma sassa mata, sai kawai ta ɗora a kan rigar jikinta ta sanya hijabi, ko ɗaure shi bata yi ba. Tana juyowa ta ga baya gurin ma. Wata zuciyar shi ta ce ki yi zaman ki wallahi kar ki fita ko ina. Wata kuma ta ce kin manta waye shi kenan ko? Ai da sauri ta fito daga ɗakin, ashe gwanda da Allah ya taimake ta ta fito. Saboda yana bakin ƙofar dama, fita yayi kawai don ya bata guri ta sanya kayan. Tana fitowa ya daki kanta ya tura ta. Gadangadan ta tafi za ta faɗa kan wani glass. Da sauri ya jawo hannunta ya tsayar da ita. Tana tsayawa kuma ya ci gaba da tura ta. Ta yi tunanin a falo za su tsaya, sai ta ga ya ci gaba da tura kanta hanyar waje. Suna ji suna gani ya fitar da ita daga falon. Sai da suka fita sannan sojoji suka sake su, suka bi bayan su. Su ma da sauri duk suka yi wajen. Bebin bebi sai kuka take yi tana cewa ina za su kai ta, kun ga fa zai tafi da ita, mi wani abun, kar mu bari ya tafi da ita, kashe ta za su yi. Dan Allah kar ku kashe ta, ita kaɗai ta rage min a duniyar nan. Kar ku tafi da ita, ita ce uwata, ita ce ubana, ita ce komai nawa. Anti babba kun gafa ya saka ta a mota, dan Allah ku taya ni roƙonsa, gwanda su ajiye ta ni su kashe ni. Gaba ɗaya ta fita hayyacinta, daman tun da ta ga yana dukanta take kuka, amma ganin za a tafi da ita ne yasa kukanta ne yanzu ya fi na farko. Da gudu ta je wajen motar tana ƙara roƙonsa, amma ko inda take bai kalla ba. Sai ma sawa da yayi aka janye ta daga gurin motar, sannan ya sa driver ya ja motar suka nufi hanyar fita. Dukkaninsu babu wanda bai zubar da ƙwalla ba da suka fita daga gurin, ga kukan da bebin bebi take yi ya fi ɗaga musu hankali. Sun haɗu sai rarrashinta suke yi, duk da su ma hawayen ne ke zuba a fuskar su. A can ɓangaren Rabi kuwa su uku ne zaune a wani falo, ita da wasu maza guda biyu. Kallon wani mutum ta yi da ƙasumba ta cika masa fuska, rabinta kuma duk fara ce, girarsa ma ta kusa haɗewa saboda yawanta. Kana ganin sa kaga kalar mugaye, ya harɗe hannuwansa a ƙirjinsa yana binta da kallo. Sai da ya ji ta yi shiru da maganar sannan ya ce, wannan matsalar ki ce tsakaninki da ita. Sauran ya kamata ki je ki nemo, ni ban da deal a kanta. Lokacin da kuka yi baki sanar da ni ba, munafunta ta ma kika yi, baki sanar da ni kina aiki a ƙarƙashin su ba. Don haka babu wani abu da zan iya yi miki a kanta. Matsala ta guda ɗaya ce da kika ce Maryam tana raye har yanzu, ita ce dole zan yi wani abu a kai. Amma da Nar babu matsala ta da ita. Maryam kuma in dai a duniyar nan take ba za ta yi min wuyar gano inda take ba, bare ma kin ce za ta kawo miki ziyara a karo na biyu. To yanda aka ba aka kawar da ita wancan lokacin, to yanzu za mu sake shiri sosai ta yanda idan ta tafi ta tafi kenan, ba za ta sake dawowa ba. Amma Bulama, ka san da wani shirin namu ko? Ya kamata ka ajiye wannan mu je mu fara gamawa da wancan. Idan ta zo hannun sai ka yi dukkan wani abin da za ka yi daga baya. Wani gayataccen murmushi ya saki yana shafa gemunsa yana kallon mutumin da ya yi magana. Cikin wani kalar murmushi ya ce, Mera, ka gaya mata kuwa wannan sabon albishir ɗin? A'a, ka faɗa mata, waƙa a bakin mai ita ai ta fi daɗi. Rabi kallon su kawai take yi cikin rashin fahimtar inda maganar tasu ta dosa. Bulama ne ya kalle ta ya ce, yanzu duk ajiye maganar Maryam, za mu ji da ita daga baya. Yanzu sabon shiri ne ya zo na musamman. Ban sani ba ko za mu kuma samun haɗin kanki a wannan gabar kamar yadda kika saba. Duk da bata san menene ba, amma a yanayin maganar da suke yi sai ta ga kamar da rainin hankali a ciki, sai kawai ta sha jinin jikinta. Hajiya Rabi, babban albishir ɗin da zan miki shine na cewar na gano inda jikarki take, muradin raina, don haka ki fara shirin gagarumin bikin da ba a taɓa yin irinsa ba. Domin na musamman ne wannan bikin, yayin da santalelan saurayin da bai taɓa aure ba zai tare da santaleliyar budurwarsa mai jini a jika wanda ya daɗe yana jira. Cike da tsoro da ɗan firgita ta ce, ban fahimci me kake nufi ba, ka yi min magana yadda zan gane mana. Dariya ya yi sosai, haƙoransa na fitowa, ya kuma shafa gemunsa yana ɗaga mata gira ɗaya ya ce, za ki gane ni idan kin hana ni auren uwa, ai yanzu baki isa ki hana ni auren jikarki ba ko? Na gano inda Abu take, kuma nan da wani satin ina mai farin cikin gayyatar ki ɗaurin auren jikarki tare da ni abokin aikin ki. Miƙewa ta yi tsaye cikin tsananin ɓacin rai. Juyawa yayi yana kuma kashe mata idanu ya ce, kin tuna da tsohon suna na kenan ko? Da kika ji an ambaci jikarki ko? Ke kanki baki san inda suke ba, daga ita har yar taki. To ni ina bibbiye da su kuma na san inda suke, don haka baki isa kin dakatar da ni ba. Ta sanadinki na shiga gidan yari, don haka ki jira ramuwar da zan yi a kanki. Don jamban da kika sani har yanzu ina jambo na ban sauya ba, sai ma abin da ya ƙara yin gaba. Ina ɗaga miki ƙafa ne saboda wasu abubuwa, amma a kullum idan muka haɗu ji nake kamar na shaƙe ki ki mutu wallahi. Fito da ke da nai daga prison ba dan in taimake ki ba ne, sai dan na ɗauki fansa da kaina, ba na son kowa ya ɗauka. Bayan kuma yaudara ta da kika yi, kika je kina aiki da maƙiyana, dole ne ki karɓi abin da kika shuka.
Jambo, ka san bana tsoron ka ko kuma ba zan ji ba. Don haka ka yi dukkan abin da kaga za ka iya, ni ma zan yi nawa shirin, wallahi sharri na yafi naka, hattara dai yaro. Na gaya maka ban san inda suke ba ko? To na san inda kowannensu yake, da ka biyo ta waje na ma, da tuntuni na baka adres ɗin kowannensu, babu wanda ban san inda yake ba, kuma komai suke yi akan idona ne. Ko ko an gaya maka ni ma bacci nake zuwa in yi, to da ido ɗaya nake bacci. Mu zuba mu gani ni da kai shege ka fasa. Idan baka fasa auren Abu ba, uwarka shegiya ta haife ka. Ni ma ina nan da niyyar ɗaukar fansa, kaga kuwa sai dai fansa ta ɗauki fansa, ko an gaya maka na manta da kashe min miji da kai a gabana, kuma ka sa na karɓi laifin kisan, sannan ka sa na yi rayuwar gidan yari. To ni ma babu abin da na manta. Abu na haɗa ta da mutanen da baka isa ka tunkare su ba, ƙaryarka ka yi nasara a kanta wallahi. Abu ba kalar ka bace, yarinya 'yar kwalisa, ga kyau ga wanka, ga kuma gata, kuma akwai tsari a jikinta, ko an gaya maka zama da Alhaji Rabe a banza muka yi shi. Duk wani abu da kaga yayi babu abin da ban iya ba. Don haka ka bi ni a hankali kafin in mai da kai kwaɗo a nan gurin banza sha sha sha. Yanzu wasan ya fara. Idan ka isa ka auri Abu ka ga in zaka iya. Har ni za ka yi wa barazanar kashewa, to shege ka fasa, mu zuba mu gani, ko kuma ai bata ƙarasa ba ya saki wata dariya. Domin maganganunta ko a jikinsa yana dariyar ya ce, haka kika ce ko? Eh, haka na ce, sannan nema bari in yi maka wani albishir, ubanka mai gari yana hannuna, kana wani yunƙuri za ka rasa shi. Ba dai da shi ka fi je ba kaf duniyar nan? To wasa da rayukan jini na daidai yake da wasa da ran mahaifinka, sai ka duba ka gani, auren Abu ko kuma ran mahaifinka, ka rabu da ahalina ni ma zan rabu da naka, ka fita a harkata salin alin. In ba haka ba, wannan dukiyar da kake takama da ita sai na sa ka kasa taɓa ko tsinke daga cikinta wallahi. Sannan duk mutanen da kake kusa da su kake ji da su duk sai na kwashe su. In ka isa ka kwaci kanka kai kai kaɗai, daga nan kuma zan sa ka sake komawa gidan yaron zama na har abada. Idan kaga ka fito, to gawar ka za a fito da ita. Tana gama faɗin haka ta buga tebul ɗin da ke gabansa ta ce, lokacin ka ya fara daga yanzu. Tana faɗa ta juya, har ta kai ƙofa ta tsaya tare da cewa, kai kana nan har yanzu? Da sauri Alhaji Mera da ke gefen Bulama ya jinjina kai yana ɗaukar makullin motarsa ya ce, ai kafar ki kafa ta ranki ya daɗe, sawun giwa ai ɓaddana raƙumi yake yi. Murmushi ta saki tare da cewa, Jambo, fatan nasara a wasanmu na ƙarshe. Tana faɗin haka ta fice, Merah na biye da ita a baya. Kofin glass ɗin da ke gaban Bulama ya kama shi ya damƙe shi da hannunsa, bai saki ba sai da ya fashe, kwalba ta shiga hannunsa, take ta fasa masa hannu jini ya fara zuba. Miƙewa ya yi cikin tsananin ɓacin rai ya fara fatali da kayan falon, komai bal yake yi da shi, abin fasawa kuma ya rotsa shi da ƙasa ya fashe, hatta tibin da ke falon sai da ya farfasa ta, komai na gurin sai da ya yi watsa-watsa da shi. Firij ya je ya buɗe ya zaro kwalbar giyarsa ya ɓalle murfin daga inda yake ya ɗaga ya hau kwankwaɗa yana girgiza kai, idonsa ya kaɗa ya yi jajar sai huci yake fitarwa. Da ƙyar ya saki wata mahaukaciyar ƙara yana doka kwalbar giyar a ƙasa. Dannar kuwa bayan tafiyarta daga gidan Hajiya Rabi sun je wata kwana kenan, direban ya tsaya sai ga wata mata nan fuskar ta ɗauke da fara'a. Ta buɗe bayan motar inda Dannar take ta shiga, sai da ta zauna sannan direba ya ja motar suka ci gaba da tafiya. Ya kuka yi da ita? Ta faɗa miki wani abun kuwa? A'a wallahi bata faɗa min komai ba. Amma dai na yi mata gargaɗi sosai, duk da na san ya shige ta, na sanya mata tsoro. Na san za ta yi yunƙurin yin wani abun, a nan mu kuma za mu kama ta. Tunda na samu dai wannan karan mun sanya kamara ta ko'ina. Zaro ido ɗayar ta yi sannan ta ce, ta yaya hakan ta yiwu tunda na ga ita ma gidan nata da tsaro ta ko'ina. Da haɗin kan ma'aikatan gidan ina ba su kuɗi duk na rufe bakin su, na san kuma babu wanda zai faɗa. Na saka ɗaya a falon da na shiga, ɗaya kuma a main falo, ɗaya a farfajiyar gida, ɗaya kuma a wajen gidan, ta yanda duk za mu iya ganin shige da ficenta da dukkan wani wanda zai zo mata, za mu ji kuma za mu ga tattaunawar da za su yi. Kin ga na san yanzu ta kuma tsorata da gaya mata da kika yi za ki kai mata ziyara. Na san yanzu duk inda take hankalinta ba a kwance yake ba, sannan kuma za ta sanarwa da abokan aikin nata. A nan ma za mu iya jin inda za su haɗu. Kin ga sai mu samu mu halarci wajen don mu kuma gano ko su waye su. Eh, kuma kin yi dabara, ai yanzu duk za su bayyana kansu. Ni Bulama ma nake so mu fara gano inda yake, inda ya fito sauran ma duk za su fito. Sai dai kuma haɗa wasu hujjojin ne aiki, dan yanzu na san su ma za su ƙara taka tsantsan da sake sabon taku. Dannar ta ce, ai duk wannan mai sauƙi ne, samun nasu da kuma kama su shine abu mai wuya, amma don haɗa hujja ba wata matsala ba ce. Abin da zan musu dole su miƙa wuya da kansu, saboda ba wata shari'a za a yi ba, kowa zai karɓi abin da ya Duka ne, da kanmu za mu ɗaukar wa kanmu fansa tunda hukumar duk ta lalace, yanda suke azabtar da mutane suna kashewa ba tare da sauran al'umma sun ɗauka ba. To dole su ma a yi musu yanda suke wa mutane ɗaya bayan ɗaya, babu wanda za mu ragawa a cikinsu. Matar ta ce gaskiya ne, ai ba su cancanci a ɗaga musu ƙafa ba, ni gani nake ma duk hukuncin da za a yi kamar ba za mu rama abin da suka yi mana ba. Maryam, za mu rama fiye da haka, kuma ba mu za mu rama ba, waɗancan yaran za mu sa su rama. Domin duk aikin soja zan tura su, tunda kin ga tun suna yara suka samu training, don haka yanzu ba za su sha wahala ba, yanzu hanya kawai ya rage mana. So nake su katse karatun nasu ma tun yanzu don mu yi mu cimma wani abun lokaci yana ja, kuma ta haka ne kawai za mu iya yin komai ba tare da kowa ya ce wani abu ba. Su ma kuma za su shigar da kes ɗin, sai kes ɗin ya koma hannun sojoji, duk wanda ya kawo munafurci a cikin kes ɗin sai ya baƙunci lahira. Ina so yaran su yi wasa da hankalinsu, su yi musu abin da ba su taɓa tunani ba. Yaran da suka haifa da cikinsu su za su ɗauki fansa a kansu. Mu namu taimako ne kawai, kamar yadda muka saba mu ɗora su a hanya, na san za su iya mana komai. Ina da hanya kuwa in dai aikin soja za su yi, na san mutane da yawa. Saboda da na farfaɗo a hannunsu na ganni, sai dai tunda suka ga na ji sauƙi suka sallame ni. To amma akwai wani wanda muke gaisawa, to shekaran jiya mun yi waya da shi, ina ganin zan yi masa magana kawai sai ya gaya mana yadda tsarin yake. Kin ga kuwa wannan tunanin naki yayi, ko babu hujja in dai suna da wani makamin suma, to bana tunanin za a samu munafurci ya shiga, saboda kowa zai ji tsoron su. Tunda na ji labarin a yanzu haka ma ana shakkar shiga harkar su ta yanda suke dukan mutane, bare kuma a ce yanzu sun zama sojoji, abin zai kuma tsoratar da mutane. Matsala ɗaya ce yanzu za ta rage mana samun haɗin kansu, su 'yan matan nan ban san nasu tsarin ba. Hasali ma ban taɓa zama da ɗaya da su na ji ta bakin su ba. Ga Amila ta ki tsayawa ta saurare ni, ban san ya zan yi da yarinyar nan ba wallahi, taurin kai ne da ita kamar jinjirin jaki. Maryam ta ce a gaskiya Hajiya, in dai fa kina son samun haɗin kanta to ki yi mata abin da take so kawai, ki gaya mata kawai. Ina ganin ai ta kawo munzalin da ya kamata ta san wace ce ita, wane ne mahaifinta, ya kamata ta san gaskiyar lamarin. Kin ga hakan zai ƙara ba su ƙwarin gwiwa su mai da hankalinsu kan abin da ya shafi rayuwarsu. Idan kowa ya san waye shi da kuma abin da aka yi wa iyayensa, to za su mai da hankali sosai don ganin sun ɗaukar wa kansu fansa da hannunsu. Amma su yi ta rayuwa a haka suna lalube cikin duhu, ai hakan da matsala. Don ma suna da haɗin kai, amma da tuntuni sun rabu wallahi. Shiru da nar ta yi kafin ta ɗan numfasa ta ce, Maryam kenan, ba wai haka nan na ƙi gaya mata ba, ina jiran ta gano da kanta ne ta yanda za ta yarda. Ni yanzu dukkan abin da zan gaya mata ba za ta yarda da ni ba, saboda abin da idonta ya gane mata da shi take aiki har yanzu a ƙullace take da ni, bata san wahalar da na sha a kanta ba. Amila yarinya ce, har yanzu ba ta da hankali, amma nan da wani ɗan lokaci za ta gane abin da nake nufi. Ƙarshen zuwa na gurinta da na yi, na ce mata in dai tana son sani to za ta yi min wani aiki, amma da ke zuciyarta ƙeƙashe take, kin ga har yanzu bata neme ni ba, shi yasa na ce ba za ta taɓa yarda da dukkan wani abu da zan gaya mata ba. Amma yanzu tun daga ki sai ki yi ƙoƙarin wayar musu da kai, amma sai kin yi da gaske, don zaman da suka yi da Hajja Mama kin san ta koya musu rashin yarda da kowa. Ta saka musu abin a zukatansu tun suna yara, shi yasa kafin a samu wanda zai juya musu tunani za a sha wahala. Tun farko sai da na ce mata iya faɗa za ta koya musu, amma da ke ita ma 'yar kanta ce, gaba ɗaya ta sauya musu tunani da ɗabi'unta. Yanzu gashi nan ta tafi ta bar ni da wahala. Yara sai shegen taurin kai da faɗin zuciya. 'Yar ƙaramar dariya Maryam ta yi ta ce, to ai gwanda da ta yi musu hakan, da ba ta yi musu haka ba, kin san da ba lallai su iya zama haka ba, kuma su kare mutuncinsu ba. Ai da tuni wasu sun shiga cikin rayuwarsu, sun yaudare su, ko kuma ma daga baya a nemi a lalata musu rayuwa ko a tarwatsa su. Hakan sai ya fi ba ku wuyar haɗa kawunansu da kuma zulumin kullum a wanne hali suke yi, hankalinku ne zai rarrabu. Amma yanzu ko banza kun san duk inda suke suna tare, kuma babu wanda zai shiga rayuwarsu su yarda da shi. Sannan kuma duk sanda kuke son zuwa gurinsu kun san inda za ku same su, kuma kun yarda da su, kun san abin da za su yi, kun san abin da ba za su yi ba. Ni wallahi wannan rayuwar tasu ma burge ni take yi. Gashi ba su lalace ba, baki ga yanzu yanda 'yan mata suka lalace ba? Wallahi yanzu da naje gurin yarinyar nan ta wajen Rabi, baki ga yanda maza da mata suka haɗu ba suke ta rawa, har riƙe hannu suke yi fa, kowace da shigar banza, wai ana fati, da ƙyar ma na samu na shiga. Sai da na nuna musu yarinya ta zan bawa sako, irin na san ko me ake yi a ciki. Sai a lokacin ne aka bar ni na shiga. Abin da zai baki mamaki kuma, wai a cikin gida ake wannan lalatar, Kuma iyayen yaron suna gidan, amma suka bari ake irin wannan baɗalar wai su wayayyu. Abin abin kunya wallahi. Yanzu rayuwa ta lalace gaba ɗaya, yara suna gaban iyayensu ma ya tarbiyyar yaransu ta kasance, balle kuma a ce mutum ba a gabansu yake ba, ba a gurinsu ya taso ba. Kin san ai babu kalar rayuwar da ba zai iya jefa kansa a ciki ba, amma kin ga hanyar da kuka ɗora su, zuciyarsu a tsarkake take, mazan ma ba sa gabansu, balle su bari wani ya zo ya yaudare su ya lalata musu rayuwa. Wallahi hakan da Hajja Mama ta yi musu shine daidai. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.